Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Gani Gare Ka. Littafin mawallafiya Mariya Adamu Aliyu, wanda Fatima Asabe Umar tare da Jamila Ahmad Mai Damma suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Dr. Saminu ya ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tabbas ba Ummi ba ce, amma kamar ta ɓaci, komai nasu iri ɗaya, sai dai wannan tafi Ummi yarinta da kuma fari, saboda ita har wani jaji take yi saboda tsabar farinta." Yau wasannu ya amsa mata, "Anti Ummi ce ta ce, in ce ka shigo falo na buɗe maka." Yana murmushi ya ce da ita, "Ke ce Maryam ko?" Ta murmushi, "Ni ce." "Kai ne yayi Saminu wanda za ta aura?" Ya faɗaɗa murmushinsa, "Ni ne, yaushe kika zo ne?" Ta ce, "Jiya muka zo." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. To sannu da zuwa, ta amsa masa da cewa yauwa. Ta shige gaba ya bi ta a baya har falo. "Zauna mana," ya ce da ita. Ta zauna yana ta janta da hira. Ummi ta shigo da sallamarta, doguwar riga ce a jikinta ta atamfa, baƙin hijabi ne a jikinta, kasancewar ta fara sai ya mata kyau sosai. "Kai, Ummi, akwai ki da kyau, ko da kuwa baki kwalliya ba." Tun shigowarta ya mai da dubansa gare ta, gabanta yana ta faɗuwa, ta zauna a gefensa. Maryam ta miƙe ta ce, "Bari in shiga ciki." Ya mai da dubansa gare ta ya ce mata, "Na gode ko ƙanwarmu." Tana murmushi ta shige ciki abinta. "Ina wuni?" ta gaida shi. "Lafiya ƙalau Ummi, ya na ganki wani iri ne, ina fatan dai lafiya." Ta ce, "Lafiya ƙalau, yaya Hajiya?" Ya ce mata, "Lafiyar ta ƙalau, ɗazun nan ma ina gidan ta ce in gaida ki." Ya ɗan yi shiru, "Yau da wata magana na zo miki." Ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Na janye daga aurenki, amma kada ki ɗauka saboda barazanar da Suleiman ne ya yi min. A'a, na janye ne saboda ya zo jiya ya roƙe ni da girman Allah akan in haƙura da aurenki. Na kuma duba halin da yake ciki ko wanda zai shiga idan ya rasa ki. Sannan na ga ya fi ni sanki." Ta sanya masa kuka, "Tabbas na san baka so na, yanzu ka janye daga aurena saboda Suleiman, dama ba aurena za ka yi ba." Ya ce, "Ban gane ba aurenki zan yi ba Ummi." Ta ce, "Eh, ba aurena za ka yi ba mana. Yana son kawai ya ƙuntata min ne ya hana ni aure, shi yana tare da matarsa." Dakta yana dubanta cikin rashin fahimta. "To bari ka ji." Ta kwashe duk yadda ake ciki akan aurensu da Suleiman na cewa ba zai maida ta ɗakinta ba har abada kuma babu mai aurenta. "Ya haƙuri Ummi, dama na ce masa ban yadda ba, har sai na zo gunki, duk yadda muka yi da ke zai ji." Sai ta tsagaita da kukan. "Kada ki damu, in har haka ne ƙudurinsa ba zan janye ba har sai in shi ne zai aure ki. Kin amince da hakan?" "Eh, na amince." Ta goge fuskarta. "Kin sani ba din na duba halin da yake ciki ba, wallahi ba zan taɓa yadda in bar masa ke ba, dan ni kaina ina tunanin irin halin da zan shiga a rashin ki." Ya sunkuyar da kansa ƙasa yana jimamin yadda zai yi duk radda aka ce masa ya rasa Ummi. "Allah gani gare ka, ka dubi lamarina ka kawo min mafita. Dakta, kada ka sanya wannan abin a cikin ranka, wallahi tallahi matuƙar baka same ni ba za ka samu wacce tafi ni. Tunda ka haƙura ne saboda Allah ba don wani abu da za a baka ba.
Ko dan tsoron Suleiman, ni kaina ba zan ji daɗin rabuwa da kai ba. Dan mutum ne kai mai mahimmanci a tare da ni. Ya ɗago yana dubanta. Ya ce, kina so na? Ta yi murmushi, ta sani in har ta ce tana son sa, to ƙarya take yi, abin da ta sani shi ne yana da girma da muhimmanci a rayuwarta. Kin yi shiru. Ta ce, kana da muhimmanci a tare da ni, ina son ka dakta, ba dan Suleiman ba, zan so ka kasance mijina kuma uban ‘'ya'yana. Ya yi murmushin jin daɗi, na gode Ummi. Ya miƙe, zan koma, ina ƙanwar tamu take, kira ta mai sallama. Kamar ku ta yi yawa sosai, duk wani jininki yana da muhimmanci a tare da ni. Tana murmushi ta ce, bari in duba, Allah ya sa ba ta barci ba, na santa da saurin bacci kuwa. Ta shige ya bi ta da kallo, shi kam yana son yarinyar nan, sai dai yana ganin ya kusan rasa ta. Suka shigo falon a tare, ya dube ta ya ce, kanwar mu sai da safe ko? Tana murmushi ta ce masa, to Allah ya tashe mu lafiya. Ummi ta rako shi har gurin motarsa, ya ce mata sai goban. Washe gari Suleiman ya kuma dawowa gidan dakta, a haraban gidan ya same shi yana niyyar fita. Ya tarbe shi da murnarsa suka zazzauna bayan sun gaisa ne, ka san dai abin da ya kawo ni ko? Eh, na sani, to amma in na haƙura da aurenta yaushe za ku mai da auren naku? Wannan kuma ai ba damuwarka ba ce, ni dai ka janye kawai. To Suleiman bari ka ji in gaya maka, ba zan taɓa fasa auren Ummi ba in har ba aurenta za ka yi ba, don na samu rahoto daga majiya mai ƙarfi cewa ko da na fasa kai ba aurenta za ka yi ba, za ka yi haka ne kawai don ka ƙuntata mata. To in har haka kake nufi, to sai dai duk mu baƙunci lahira kamar yadda ka ambata. Ya shiru na ɗan lokaci can kuma sai ya ce, Dakta, kai kanka da ka sanni kwanan nan, ka shaida irin son da nake yi wa Ummi, to kuwa ai ka san ba abu ne ƙanƙani zai sa ni rabuwa da ita ba. Ya ce, ko zan iya sanin abin da taimaka? Ya ce, ba zan iya sanar da kowa ba, amma ba zan iya maida ta ba. Ya yi saurin katse shi da cewa, to ni kuma ba zan janye ba. Haba, ka tausaya mata mana, yau kusan shekaru 3 kenan da rabuwar ku fa, ai ka san dole za ta buƙaci aure, in kuwa ka hana ta aure, ka kuma ki maida ta ɗakin ta ka zalunce ta, Allah kuma sai ya saka mata. Ganin dakta ya miƙe, ya san dole ya ce zai maida Ummi, in ba haka ba, ba zai fasa aurenta ba. Ya ce zauna dakta, ya koma ya zauna, sai dai fuskarsa a ɗaure take. Ya ce masa zan maida Ummi ɗakinta da zarar ka fasa aurenta. Ya sunkuyar da kansa ƙasa yana tunani can kuma sai ya ce masa, to na janye. Suleiman ya miƙe, na gode dakta, Allah ya yi maka sakayya da wanda ta fita. Bai jira amsa ba dan ya san da wuya dakta ya furta wani abu a wannan halin da yake ciki na rashin Ummi. Idanuwansa ne ya dinga zubar da ƙwalla, ya zaro wayar sai ya soma kiran Ummi. Ta ɗaga ya sanar da ita yadda suka yi da Suleiman. Da sauri ta ce masa, da gaske ka ce ya ce zai maida ni? Haushi sai ya kama shi. Wato ita ba ma baƙin cikin rabuwa da shi take yi ba, sai farin cikin Suleiman zai maida ta ɗakinta. Dakta albishirinka, ya kasa magana, ka zo an jima, wallahi zan baka abin da zai rage maka baƙin cikin rabuwa da ni. Bai tanka ta ba ya kashe wayarsa, ita koko a jikinta murnan Suleiman zai maida ta kawai take yi. Ta miƙe ta soma sallar farin ciki, ta dinga yi wa Allah godiya don ta jima tana addu'ar zuwan wannan rana. Ta kasa yin nesa da wayarta don tana sa ran ƙila ya kira ta, ya kira ta da kansa ya sanar da ita. Shiru-shiru har dare ta ci kwalliya sosai a tunaninta zai zo gidan ne. Tana falo ita da ƙanwanta Maryam. Ta ce, anti, wallahi kin yi sa'ar miji, wallahi ya haɗu, ina son miji irinsa. Gashi da fara'a, ga kuma wayar Ummi ce ta katse ta. Ummi da sauri ta kai wa wayar ta tararuma ta ɗauka, ko Suleiman ɗin ne ya kira ta, amma sai ta ga lambar Salma ne, sai da ta yi tsaki sannan ta ɗauka. Bayan sun gama wayar ta mai da hankalinta kan Maryam, ki ce daktan nawa ya burge ki, wallahi kuwa, naki saurayin bai kai shi ba kenan ko? Wa, ai ni ba ni da saurayi sai yayi Tahir, shi ma, shi yake haukansa dan ni baya gabana, Tahir ɗan mijin mamansu ne, to ke me yasa ba kya san sa? Ya fiye san mata ne, yau ki gan shi da wannan budurwa gobe ki gan shi da wancan, amma dan rainin hankali wai ni yake so, kuma ina zargin sa har giya yake sha. Ta ce ke me naki na yi masa wannan zargin, zargi fa babu kyau. O, anti, kina nan da halinki, duk abin da mutum ya yi sai kin yi masa wa'azi, ba maganar wa'azi ba ne, zargi fa babu kyau a rayuwa, in ba kin ga abu ba to ki daina faɗi.
Ko kin gani in bai shafe ki ba ki shiru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, in ka san ba za ka faɗi alkhairi ba to kai shiru. To anti, neman matan da yake yi na sha ce masa ni ba zan aure shi ba saboda yawan 'yan matansa, sai ya ce mun wai ai duk waɗannan 'yan holewa ne, ni kuma aure na zai yi. Ki ji fa, irin su koda sun yi auren ma ba sa fasa abin da suke yi. Haka kawai a kwaso min cutar ƙanjamau. Ummi ta riƙe bakinta, wai ke yaushe ne bakinki ya buɗe haka? Sai fitar da magana kike yi kamar wata babba. Tana murmushi ta ce mata, ai anti na girma, shekara 17 fa, na riga na gama sakandare, jami'a zan tafi. Ummi ta dariya, lalle kun kusa zama 'yan matan jami'a. Yanzu dai idan na fahimce ki, dakta na ya miki kenan. Eh, ina son miji mai irin halayyarsa. Ya aka yi kika san halinsa? Yau kika fi so maganinsa, da alamu zai yi kirki ne. Ta kuma yin dariya, to na bar miki shi. Ta zaro ido, haba, Allah ya kyauta, ni fa ba cewa ne miki ina son sa ba, irinsu na ce miki, ya za a yi in so mijin antina? Wallahi da gaske nake yi na bar miki shi, ina son ki bani haɗin kai. A'a, bana so, an fa sa muku rana, kin ga bari ki ji. Ta kwashe duk abin da yake gudana, ta sanar da ita, dan Allah ‘yar uwata ki taimaka min ki amince da soyayyar Dr. Saminu. Ina ga abin da zan masa kenan, in ga na kyautata masa, na saka masa da irin soyayyar da yake yi min. Kan Maryam a sunkuye ta ce mata, in ban da abinki anti, irin wannan aure fa bai fiye daɗewa ba, haka kawai ba shi ya ce yana so na ba sai ki liƙa masa ne, ni kam ba na so, kada ma ki haka, ke dai ki bani haɗin kai kawai. Dakta yana tsaye tsakar dare yana nafilarsa kamar yadda ya saba, ya ɗaga hannu sama bayan ya idar yana roƙon Allah ya sanya masa danganin rashin Ummi, don ya san ba ƙaramin rashi ya yi ba a rayuwarsa. Ya so Ummi ba ƙaramin so ba, ya so ta tun da aurenta, ya yi addu'ar Allah ya haɗa su ba aure a kanta, yana ta murna zai mallaki son zuciyarsa. Ya sha fama kafin ya samu kan Ummi, ya same ta har an sa musu rana, yanzu kuma ta kubce masa, ya ji kuka ya taho masa, ya jima yana addu'a dangana da rashin Ummi. Ya miƙe ya kwanta, bai daɗe ba barci ya kwashe shi. Ya yi mafarki wai ya auri Ummi, an kawo masa amarya. Ta sha ado sosai, sai dai fuskar ta a rufe yake da mayafi. Bayan an gama siyan baki ya raka abokanansa da ya dawo. Ya zo ya same ta zaune sai faman kuka take yi, ya sa hannu ya yaye mayafin da ta rufe fuskanta. Mai zai gani? Maryam ce kanwar Ummi. Ya ɗauka zai ji babu daɗi, amma sai ya ji farin ciki mai tarin yawa. Wata murya ya ji tana faɗin, Allah ya yi maka musanya da mafi alkhairi, don Maryam ta fi Ummi kyau, ta fi ta ƙuruciya, ta fi ta sanka. Maryam budurwa ce, wato kai za ka ɗauki budurcinta, me ya fi wannan daɗi? Kawai ka yi wa Allah godiya. Kiran sallah ne ya tashe shi daga barcin da yake yi. Ya tashi zaune yana tunanin mafarkin da ya yi. Akan ya ji daɗin mafarkin har yana addu'an tabbatuwar hakan. Ai kuwa da ya idar da sallar asubahi ya jima yana addu'a Allah ya tabbatar da alkhairin da ke tattare da mafarkin da ya yi. Yau haka ya wuni yana muradin ganin Maryam. Yana ofis ɗinsa kiran Ummi ne ya shigo wayarsa. Ta ce, haba yallaɓai, na ce maka ina son ganin ka shiru kuma. Ya murmushi ya ce mata, na isa in ƙi amsa kiran babban yaya? Ta ɗan yi shiru tana mamaki, ya aka yi ya gane nufinta. In na bar ofis zan leƙo da daddare, to sai ka zo. Haka Ummi ta ci gaba da lallashinta akan ta amince da Dr. Saminu. Ita ba wai ba ta son sa bane, tunaninta yaushe zai amince da ita alhalin bai gama warewa da rashin Ummi ba. Ummi ta yi nasarar haɗa aure tsakanin Maryam da Dr. Saminu, bata samu matsala ba daga kowane ɓangare, musamman ma Dr. Saminin ya amince 100%. Maryam ce dai har yanzu take ɗari-ɗari, sai yanzu hankalinta ya kwanta don ta lura Dr. Saminu ya yi nisa cikin son Maryam. Lokaci ɗaya zuwa yanzu ita ma Maryam ɗin ta sauko sun tsinduma, sai lokacin Dr. Saminu ya sanar da iyayensa musanyar da aka samu. Bai samu matsala ba, sai addu'a Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Abin mamaki, kullum Ummi sai ta zuba idon ganin Suleiman ko jin wayarsa, amma shiru kake ji tun da aka yi maganar bai ma kuma zuwa gidan ba har yanzu. Tun tana ɓoye abin har ya zo yana damunta, kar dai fa ta yi sakire shi kama ganye. Allah gani gare ka.
Ta faɗi a fili. Maryam da ke gefenta tana waya da dakta, ta dube ta ta gefen ido, ita bata ma san a fili ta faɗi hakan ba, ta miƙe ta fice falo. Inna da Abbati ne zaune, ta zauna kusa da Inna. Ta yi shiru, Inna ta ce mata, "Lafiya kuwa Ummi, duk na ganki ne wani iri." Ta ce, "Babu komai Inna, wallahi dama so nake in sanar da ku wani abu." Ta ce, "Ina jinki." "Dr. Saminu ya janye da maganar aure na." Inna ta ce, "Me yasa?" Ta sunkuyar da kanta ƙasa. "Eh, wai Suleiman ne ya nemi ya haƙura da aure na, shi zai maida ni ɗaki na." "Wani Suleiman ɗin? Shi da ya koma London yau kwanansa 4 kenan fa." Da sauri Ummi ta ce, "Na shiga uku. London kuma Inna?" "Eh, ya koma tun ranar da kuka je gidan Alhaji Adamu. A ranar ya zo yi min sallama, ga takardar ma da ya bar min in baki, wallahi mantawa na yi." Ta miƙe ta ɗauko ta miƙa mata, hannunta yana rawa ta karɓa. Ɗaki ta shiga, ganin Maryam ya sa ta shige ban ɗaki, ta buɗe ta soma karantawa, ga abin da ta gani. "Ummi, ƙila za ki ji wai na mai da ke, na san ke ma dai za ki ji shi ne a wai, saboda idan kin duba girman laifinki kin san ba zan taɓa maida ki a matsayin matata ba. Yanzu haka na bar ƙasan saboda ba na son a takura min da son mai da ke kamar yadda Inna ta saba faɗi. Kuma ki sani, ko da kin samu wani zan raba ku kamar yadda na raba ki da Dr. Saminu. Ummi, wallahi tallahi tun da kika sanya ni cikin baƙin ciki wanda ban taɓa ɗanɗanar irinsa ba, wallahi ke ma ba zan taɓa barin ki haka ba, ke ma dole in tsindima ki a cikinsa, mu ƙarasa rayuwarmu, dama duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, to shi ma ba zai rintsa ba. Na sanya masu sa miki ido duk takunki, wallahi zan samu labari, zan kuma iya dawowa saboda ke. Suleiman Muhammad Nuruddin." Kuka take yi sosai, ta rasa abin da yake yi mata daɗi. Tabbas Suleiman yana son sanya mata hawan jini. Yanzu menene mafita? Babu, dan ba ta da yadda za ta yi da shi, za ta dai dage da addu'ar Allah ya ɗauranta ta huta da wannan azabar. Har ta fito falo tana kuka sosai, Maryam ta nufo ta. "Anti, lafiya kuwa?" Ba ta yi mata magana ba sai kuka. Takardan da ta lura da ita a hannunta ne ta ansa, ta buɗe tana gama karantawa ta ce, "Na san abin da ke wa kuka anti, wato kin yi sake reshe kama ganye. Wato kin yi saki na dafe kenan ko? To kar ki damu, dakta zai dawo gare ki." Ta zaro idanuwanta tana dubanta. "Eh, dakta zai koma kanki anti. Na sani ina son dakta, dan a yanzu ya koyar da ni yadda zan so shi. Wallahi ina matuƙar son sa, sai dai zan iya haƙura da shi saboda farin cikinki. Ki kwantar da hankalinki, yau ɗin nan zai dawo gare ki. Kada ki min haka Maryam, kar ma ki fara, wallahi ni ba kukan haka nake yi ba, Suleiman ya cuce ni, a zatansa na yi masa mummunan laifi alhalin ban aikata ba. Ko da yake Allah yana nan baya barci, shi zai fiddo gaskiya, shi kuma zai wanke ni." Ta ɗaga hannunta sama tana faɗin, "Allah gani gare ka, ka duba marainiyar Allah ka kawo mata sauƙi cikin al'amuranta." Ta dubi Maryam, Maganar ki bar min dakta ma bata taso ba, ko kin bar min shi wallahi ba zan aure shi ba, dan ban taɓa sansa ba. Dama zan aure shi ne a rashin Suleiman, amma tun da Suleiman ya zaɓi in zauna haka, zan nuna masa zan iya, wallahi zan iya. Kada kuma ki sake ki nuna wa dakta cewa Suleiman ba zai maida ni ɗakina ba, ki ƙyale shi ku ci gaba da soyayyar ku. Zan fidda Suleiman a raina, zan maida hankalina kan addu'a da karatuna. Jikina yana bani, ba zan iya dawwama cikin damuwa ba, zan kuma cire Suleiman da duk wani abu da ya shafe shi a raina. Anya kuwa Ummi zaki iya? Maryam ta ce, "A'a anti, haka ba zai ma taɓa yiwuwa ba, wallahi, dan ta ni zan bar miki dakta. Da alama ya fi son ki da ni, dan a rashin ki ne yake sona. Dai na faɗin haka, ba ke jini na ba, ko da wata ce na baiwa dakta zai so ta saboda ni, ballantana ma na san wallahi yana matuƙar son ki, ke ma na san kina son sa. Ina son mu bar wannan abin a nan. Ni kam in har ni ‘yar halacce uwata ta haife ni, na haƙura da Suleiman, kuma ko da ya dawo da zancen maida ni ba zan koma ba, zan nuna masa ni Ummi zan iya ƙarasa rayuwata a haka ba tare da ɗa namiji ba, kuma babu abin da zai same ni." Kuka ya taho mata, ta miƙe ta kuma shigewa banɗaki ta bar Maryam jikinta a sanyaye. Ummi kan ta dage da addu'a, ta fidda lamarin Suleiman daga rayuwarta, karatu kawai ta saka a gaba. Duk ma mai cewa yana son ta, ce masa take yi ta koma gidan mijinta, masu son ta kuma ta ce musu Ita matar aure ce, dole kowa ya shafa mata lafiya. Ba laifi, hankalinta ya ɗan kwanta, sai lokaci-lokaci take ɗan tuna lamarin Suleiman. Yanzu ko Abbati ba ta sakewa da shi, wai haushi yake bata saboda abin da Suleiman ɗin ya mata. Da ya matso za ta harare shi, sai dai ya koma gurin Inna, baya zuciya da an jima zai kuma dawowa gurinta. Inna ta yi faɗan har ta gaji ta ƙyale ta. Shi kuwa Suleiman sai da ya yi wata 2 sannan ya nemi Inna a waya. Bata nuna masa komai ba, ya so mu bata haƙuri don ya san tabbas bai kyauta mata ba, don cewa ya yi sati 2 zai yi ya ɗebo ragowar kayansa ya dawo. Ashe da baraye mata, Inna ke yi haƙuri don Allah. Wallahi sai ta katse shi. Ba na son jin komai Suleiman, duniya ce, ga kanan ga ita ta ishe ka, duk abin da kake nema. Haba Inna, kada fa ke mun baki. Na nawa kuma Suleiman, yau shekara kusan 3 kana ƙunsa min damuwa, ai ba sai na yi maka baki ba ma, shiru ma magana ce. Inna dan Allah ki yafe min. Suleiman ba zan yafe maka ba har sai ka dawo garin nan, ka mai da aurenku da Ummi, yin hakan kawai shi zai kawo min kwanciyar hankali. Ya ɗan yi shiru yana tunani, kai, rigimar Inna yawa ce gare ta. Ya kamata zuwa yanzu ta haƙura da maganar koman nan haka. Ya nisa ya ce, Inna zan dawo amma sai ƙarshen wata. Kai dai ka sani, in ka ga dama kai zaman kama. Sai ta katse wayar. Ya jima riƙe da waya yana tunani, zai dawo ƙasar nan kamar yadda ta buƙata, amma mai da Ummi ne kam ba zai yi ba, ko da ko za ta tsine masa ne. Wannan wani irin laifi ne haka? Su Ummi ne ƙirjin biki, yau za a fara bikin Mansur da Salma, Safiya da Musa, Maryam kuma da Dr. Saminu. Kusan Ummi ce akan komai, sun zuba kuɗi don kawai su ƙawata bikin. Dangin mahaifiyarsu Ummi sun hallara, amma mamansu bata zo ba. Wannan bai rasa nasaba da irin rikicin da aka yi shekaru 25 da suka wuce, amma har yanzu ummansu Ummi bata manta ba. Furucin da take yi, wanda ya haɗa ya raba, ai shi kenan. Ta manta cewa yanzu haka Ummi da Maryam sun haɗe dole. An gama biki lafiya, an kai amare ɗakunan mazajensu. Gidan Musa kusa da gidan Inna ne a ƙofar Nasarawa, gidan Mansur kuwa a Hotoro ne, gidan Dr. Saminu kuwa shi a Ɗorayi ne, a kusa da mahaifiyarsa. Yanzu hankalin Ummi ya kwanta, babu mai takura mata, ita ma Inna ta daina yi mata maganar aure. Baba ƙarami ne mai ɗan matsa mata, to Inna ma ta ce ya ƙyale ta, dole kuwa yanzu kowa ya zuba mata ido. Suleiman shiru, yau watansa 6 a can, amma ko ya kira Inna ma ba ta ɗaga wayarsa, abin yana damunsa, dole ya so mu shirye-shiryen dawowa ƙasarsa, ya kuma yi alkawarin ba zai kuma komawa ba saboda ya samu rabuwa da iyayensa lafiya. Bai sanar da kowa zuwansa ba, ya duro ranar Laraba sai yamma ya nufo gidan Inna. Yana yin sallama suka yi karo da Ummi za ta fita, san bata gan shi ba. Karan da suka yi ne ya sa ta ɗaga kai tana ganin shi ne, ta wani saka irin tsaki ta wucewarta. Tsayawa yayi yana dubanta, wato maimakon ta bashi haƙuri sai ta masa tsaki, lalle yarinyar nan wuyanta ya isa yanka. Ya ƙarasa falon Inna tana cin ɗan wake, ya zube a gabanta yana gaida ta. Ta amsa masa a daƙile, ya san laifinsa, ya so ma bata haƙuri, ya kuma rantse mata da girman Allah bai ƙara barin ƙasarsu, saboda baƙin ciki ya ga ta yi shiru. Ya ce, Inna, kin haƙura? Zan haƙura, amma sai ka sasanta da matarka, ka maida ta ɗakinta. Ya ce, ya salam. Inna, bari ki ji, in daina yi miki ɓoye-ɓoye, babu aure tsakaninmu da Ummi, ki yi haƙuri kawai. Ta ƙura masa ido, idan tana fidda hawaye, ya faɗi haka ne don kada ta kuma yi masa maganar mai da Ummi. Inna ta ji zafin abin, yanzu Suleiman kana nufin aure ya haramta tsakaninka da Ummi? Sai da ya yi dum sannan ya ɗaga kansa, to shi kenan, na haƙura. Ya zan yi tunda Allah ya kawo ƙarshen abin, to amma ka sani, kada ka kuma zuwan min da zancen Ummi, wallahi ba zan saurare ka ba, ka ji na rantse maka. Ji yayi gabansa yana faɗuwa, anya bai yi wa kansa sakiyar da babu ruwa ba kuwa? Tashi ka je, komai ya riga ya wuce Suleiman, ba zan kuma takura maka ba da maganar aurenka da Ummi. Inda tun farko ma ka sanar da ni da ban matsa maka da koman ba. Ya miƙe a bakin ƙofa suka kuma yin kacibis da Ummi, idan ta yi jajawur duk tana jin abin da suka faɗi, lalle Suleiman da gaske yake yi. Wato saboda kada a matsa masa da ita yasa ya haramta abin da Allah ya halasta.
Ita dai ta miƙa lamarinta ne ga Allah, shi zai mata maganin komai. Kwana biyu Ummi tana aikin kuka, in ce mai lallashinta. A yanzu ta gama cire Suleiman, ko muryarsa ma ba ta son ji, gaba ɗaya ma ta tsane shi. A ganinta aiko Ubangiji kai wa laifi yana yafe maka, balle ɗan Adam. A ganinta ko da ta aikata hakan zuwa yanzu ya kamata ya yafe mata, ya fuskanci gaba, ko da ba zai maida ta ɗakinta ba, to amma ba yanda za ta yi. To jama'a masu sauraron mu, bari mu ji, tunda Suleiman ya haramta auren shi da Ummi, za a koma ko ba za a koma ba? Ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Mariya Adamu Aliyu, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Fatima Asabe Umar tare da Jamila Ahmad Mai Damma. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai, ɗalibi mai neman sanin makamar aiki, Mas'ud Muhammad Lawal bai karatu. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.